Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, wanda shirin namu na yau zai yi tsokaci ne ya kuma yi bayani ya duba zuwa matsalar mu da take damun mu a yau, wato matsala na tsadar abinci a ƙasar mu gida Najeriya, tare da ni Abbas Attahir Nahuta. Amma kafin mu shiga shirin gadan-gadan, kar ku manta kuna sauraron wa'innan daɗaɗɗen shirye-shirye daga nan tashar mu ta Arewa Blue. Za ku iya samun shirye-shiryen mu a shafin mu na YouTube, tashar mu ta YouTube da take Arewa Blue, ko kuma shafin mu na Instagram, ko kuma ta shafin mu na yanar gizo. Da fatan za ku gaba da kawo muku wa'innan shirye-shirye daɗaɗa da ma wasu na nishaɗantarwa, faɗakarwa da ma tsokaci kan labarun
duniya. To saboda haka ne muka samu baƙuncin Malam Aliyu Muhammad, wanda tare da shi yau za mu tattauna mu ga menene matsalolin. To Malam Aliyu, kafin in gabatar da kai ga masu sauraro, ina so in ba wa masu sauraro ɗan takaitaccen bayani kanka. Malam Aliyu ɗalibi ne kuma masani ne wanda yana da dogon, me ake cewa da Hausa, experience, wato ƙwarewa a aiki na gidan rediyo, wanda kuma tun kafin ma na shiga harkar ma ya riga shi ya jima da gogewa a ciki. So in kun ji na yi kuskure, to sai ku gane cewa da wanda ya fi ni ƙwarewa nake aiki. To amma Malam Aliyu, to ina so ka ba wa masu sauraro bayanai na kai ɗin kanka, sannan kuma ka musu bayani to ga matsalar da ake ciki a yau, sannan kuma kai a fuska taka ta yanayin da kake kallon matsalar mu ta Najeriya, daga ina za mu fara? A'a, daga gwamnati za mu fara, ko kuma a'a, daga 'yan kasuwa, ko kuma talakawa, ko kuma me ya kamata mu fara? Malam Aliyu, bismillah.
Salamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da sunana, sunana Aliyu Muhammad, kuma ni ɗalibi ne. So game da matsaloli da ake samu a Najeriya, na farko shine gwamnati ne ya kamata a duba. Sabida gwamnatin da ta kasance a baya, yadda ta gudanar da lamuranta daban da yake da na daidai da wanda take tafiya yanzu.
Eh, amma ban tare maka numfashi ba, ka san da cewa yanzu gwamnatocin suna ta kawo ƙorafe-ƙorafe na cewa shi kansa man fetur ɗin ya samu matsala, sannan sun zo su tattalin arziki suna maganan cewa ba a bar musu kuɗaɗe kamar yadda waccan gwamnatin baya take da shi ba. To ya kake gani cewa gwamnati yanzu ta ya za ta samu linzamin abin?
Eh, gwamnati ya kamata a ce tana da wata experience na yadda za ta kiyaye tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Sabida a lokacin da suka shigo akwai wasu abubuwa da suka faru, sabida aka ce shugaban ƙasa kowa ya sani kuma yana jin daɗi sabida a lokacin da ya hau, sabida ana tunanin za a samu sauƙi a rayuwa gabaki ɗaya. So akwai wasu abu da ta faruwa, kaman a ce akwai mutane da aka ce su suka yi sata na kuɗin ƙasa, wanda sata da suka yi na kuɗin ƙasan nan shi ya janye aka samu matsaloli a ƙasa wanda kuma zai shafi al'umma nan gaba. So sai kasance aka bi mutanen nan aka karɓe kuɗaɗe a wurinsu. Na kamawa aka kama su. So wannan muna da wani babban tambaya ga gwamnati.
Eh to Malam Aliyu, kar mu mai da hankali kan wannan, muna da shiri na musamman da za mu tattauna kan wa'innan matsalolin. Amma a yau muna magana ne kan matsala ta abinci. To a yanzu tun da ina abubuwa sun riga sun faru da lokaci da ɗan dama mai yawa, ya kake tunani yanzu a yau wani irin gudumawa ce gwamnati ya kamata ta bayar don ganin cewa abubuwan sun zo da ɗan sauƙi? A'a, ita ne ya kamata ta fara gonaki nata, ko kuma a'a, ita ne ya kamata ta shigo da abincin daga wani guri, ko kuma sauwaƙa abincin da yake cikin ƙasar za ta yi wa talakawa, ko kuma wani tsari za ta yi wajen ba wa mutane? Wani irin abu kake ganin ya kamata? Saboda a yanzu fa shi fa talakan Najeriya fa a yau fa duk wa'innan bayanan da ake ta yi ma na dogon bayanai na maganan waye waye, shi ba ma ganewa yake ba. Saboda shi yanzu tukunna yana faman yadda za a iya ciyar da kanshi, ya ciyar da iyalan shi ne damuwar shi, saboda ko hankalin mutane ma baya ma jikinsu. Matsalar yunwa ta rikita mutane, ta sa mutane, shi yasa ƙwace-ƙwace da sace-sace da abubuwa suka yi yawa. To ya kake gani gwamnati ta ina ya kamata ta ɓullo ma abu?
A maganan gaskiya, yunwa babbar aba ce wanda takan jawo matsaloli daban-daban a ƙasa. So kuma kamar irin abun da ya shafi rufe duk boda ɗin nan da ake yi, sabida shi mai kuɗi ya riga da ya tara kuɗi ɗin. Akwai masu kuɗi waɗanda ana ƙoƙari ne a abubuwan da suke yi su daina a ƙasa.
So sai aka rurrufe musu hanya. To rufe hanya da aka yi nan aka rufe musu hanya, mu ma za mu zo mu shiga, su talakoki za su shiga matsala saboda sai mai kuɗi ya samu kuɗi zai samu gini, sai ya yi gini. In ya yi gini, ginin da za a yi nan talaka ne za a kawo. Saboda mai kuɗi kullum tunaninsa shine kuɗin da ta shiga ta shiga. Amma kuɗin da kuma ya kasance yake shigowa da shi ne yake walwala kuma gabaki ɗaya mai kuɗi ɗin ma ba zai ji daɗi ba sai da talaka. So talaka ake sa aiki, talaka ne yake samu. To amma gwamnati ta zo ta rufe boda, an ce ba za a shigo da shinkafa, kuma mu ba mu da cikakken shinkafa. In muka duba mun saba rayuwa a ƙasashen waje. In muka dubi sauran ƙasashe su ma suna yin nasu. Amma a yanzu yanda ake yanayi na COVID-19 wanda duk duniya ko a ina an girgiza.
Wato cutar coronavirus kenan.
Cutar coronavirus. So za ka gani ba wanda bai ji jiki ba, amma harkan abinci yawanci na kowane ƙasashe ko da ya ƙaru, ya ƙaru kaɗan ne, ba kamar yadda ta ƙaru a Najeriya ba.
To amma wajen maganan rufe boda da kake gani, ba ka ganin ana rufe boda ne saboda ana ganin cewa akwai masu yin fasa ƙwauri wajen shigo da abubuwa da ba su kamata ba, sannan kuma gwamnati ta yi haka ne don ta rage wasu matsaloli da suke faruwa a cikin ƙasar, wanda wasu ɓangare-ɓangare na labarai masu kan cewa akan shigo da makamai da dai sauransu, saboda ka san muna fama da matsala ta ƙarancin tsaro, wato insecurity da suke cewa a turance. To ya kake gani kuma ba wani a nan gurin wasu sukan ce akwai rawa da mu kanmu mutane kamata mu taka wajen ganin abubuwa sun yi abu nan, saboda yau fa a ƙasar Hausa fa idan mutum ba ƙauye yake ba bai yin noma ba, kuma baya da mun san cewa abincin da muke nomawa a cikin ƙasar mu baya isan mu. To ya kake gani a nan, babu laifin mu mu talakawan, ko kuma dai a'a duk abun ya ta'allaka kan gwamnatin ne?
Eh, gaskiya akwai laifinmu mu ma karan kanmu, saboda mu ne a lokacin da muka gyara kanmu don shugaba ma zai yi kyau. Sabida duk wani a ƙoƙari da ake aka an gyara abubuwa, mu ne ake so a gyara. Kuma maganan a rufe boda wai sabida akwai abubuwa da ake shigowa da shi. Muna da shi, ana da masu tsaro ta gefen abun da ya shafi ga su custom, ga su polisawa, ga su ga sojoji. So don me yasa duka kuma an samar da wannan al'umma ne sabida a yi tsaro. To menene suke yi? To menene aikinsu? In dai za a ce za a shigo da makamai cikin ƙasa, so su me aikinsu? Ya kamata a su bincika ne a yi. Akwai kamar a ce su custom suna aikinsu kawai an yi su sabida su bincika menene yake shiga kuma menene yake fita. So ba wani magana da za a ce wai shinkafa a lokacin da aka zo aka ce za a shigo da shinkafa, zai kasance dole za su duba su ga abun da ake shigowa da shi shinkafa ne.
Eh.
Akwai na'urori da ake amfani da shi especially a technology na yanzu.
Wato na musamman.
Yauwa. So su ya kasance wanda a lokacin da aka sa shi a ƙarƙashin mota zai nuna dukkanin wani abu da yake cikin mota. Za a fahimci menene shinkafa ne ko kuma makamai. Amma ana magana an kulle boda, makaman da ake shigowa da shi nan abu ne mai tsada. So in an ce ba wai za a rufe Najeriya ne gabaki ɗaya a masa wannan ba, an rufe wa hanya ne asalin yadda ake shigowa. Akwai hanyar jirgin ruwa ta ko ta ina za.
Amma ba ka tunanin su 'yan fasa ƙwaurin nan an ce fa suna shigowa ne ta bayan fili, ba ta manyan hanyoyi suke shigowa ba, sukan shigo ne ta cikin daji da kuma dai ɗan wasu gurare haka suke ɗan ratse, wanda wasu guraren ma dama ba a ganin su a matsayin hanyoyi, to babu jami'an tsaro da suke tsayuwa a gurin, babu ma gurin da suke zama. To wannan dalilin ya sa gwamnati ta ƙara saka takunkumi wajen shigowa da baƙin abubuwa, saboda ana ganin cewa duk wanda za su iya bi ta wa'innan guraren su yi abubuwa marar kyau, to ana tunanin komai ma za su iya yi. Ba ka ganin wannan wani kuma ƙoƙari ne da gwamnati ke yi ta ɓangare ɗaya?
Eh, a gaskiya gwamnati ba za a ce ba ta ƙoƙari ba. Sabida wannan turawa suka ce nobody is perfect.
Eh, wato babu wanda yake bai kuskure kenan ko kaman.
Yauwa. So kuma akwai ƙasashe daban daban ba a duniya, ba wai Najeriya ba ne. Kuma wannan matsaloli ɗin ana samunta a kowace ƙasa.
To amma ka san fa mu fa matsalar yunwan fa yanzu fa ta ta'azzara fa, saboda kowa in ka haɗu da shi baƙin cikin shi kenan, kukan shi kenan, yunwa, yara matsala, waye za ka ji ma wasu sun ce sau ɗaya ake cin abinci a rana, wanda kuma A taƙaice ya kamata a ce mutum ya ci abinci sau uku a rana ko sau biyu in ba zai gagara. Amma ka ga ana ce yau mutum sau ɗaya yake cin abinci a rana, kuma idan ma babban mutum ne maybe da sauƙi, tana yiwuwa da sauƙi. Amma yara ƙanana, mutum yana da yara sannan a hakan za su je makaranta da sauran abubuwa haka. Ya kake gani?
Shawari a nan shine da ita gwamnati da kuma masu kuɗi su ne wadda ya kamata su taimaka. Sabida
To ka san mu tsarin da muke ciki muna tsari ne na abin da ake ce mashi wato presidential system of government, wanda mai kuɗi ba shi da idan kana buƙatan yin wani abu kamar let's say manyan manyan 'yan kasuwa na duniya kamar irin su Bill Gates ko shi kanshi abun nan da muke da shi mai kuɗin Afirka wanda yake ɗan Najeriya ne, ɗan arewacin Najeriya ma, Alhaji Aliko Dangote, ba ka da dama ka yi access, wato ka samu abun nan na musamman tsakaninka da talaka, sai dai ka ba wa gwamnati ta yi abu ko kuma duk abin da za ka aiwatar da sanin gwamnati. To a wannan ɓangare ba ka tunanin cewa a'a su 'yan kasuwan ne ake buƙatan su ɗan ƙara ɗabbaka abubuwa, ko kuma a'a iya dai matsalar ta ta'allaka gwamnati ne, ko kuma matsalar ta duka kashi uku ne, gwamnati da kuma 'yan kasuwa da kuma mu kanmu talakawa? Kana ga ta ina ne? To yanzu mu fara da gwamnati. Idan muka ɗauki gwamnati, ita yanzu gwamnati a fuska tata wani taimako ya kamata ta bayar, saboda a gaskiya mutane suna cikin uƙuba, suna jin jiki sosai akan matsalar abinci?
Eh, gaskiya gwamnati ita ce babba wanda ya kamata a duba kuma a nemi taimako a wurinsu domin a ga an kawar da wannan matsaloli ɗin.
To mutane suna ta neman taimako, wanda shi ne ma babban dalilin da ya kawo wannan shirin ma saboda a yi magana a kai. To amma kana ganin ita gwamnatin wani irin kira ya kamata a mata a matakin da ake ciki?
So kira da za a mata gaskiya ba abun da ya fi ilimi, wanda a lokacin da ya kasance akwai ilimi akan yi abubuwa masu ma'ana sosai.
To amma kana gasan da cewa fa kamar yadda muka faɗa a matashiya na farko, ilimi shine jigo ma gaba ɗaya. Ai shi ita abu nan abinci, idan mutum bai samu abinci ba babu wani abu da zai fahimta, saboda kana ko masu laifi ba a hukunta su don yunwa. To ya kake tunani idan yanzu ana maganan ilimi, ana magana ne yanzu batun yunwa, ya za a yi abincin ya sawwaƙa, ya sauƙi sannan ya daidaita? Me kake tunani akai?
Gaskiya dama abinci ba wai zai zo ya same ka a inda kake ba ne.
A'a, ba zai samu mutane ba, amma mutane da yawa suna ma da kuɗin sayan abincin. Idan da suna sayan kwanon abu, mu misalta misali a ce yau ana sayan kwanon masara 150 a kwanakin baya. To a yanzu fa ya koma 200 ko 300. To kuma mutane leburancin da suka saba yi ko ɗan ayyukan da suka saba yi samu kuɗi shi ɗin ne suke yi. Wasu ayyukan ma in sun je ba a biyan su kuɗin duka, bashi ake biyan su, daga baya za a biya su sauran. To a hakan kuma ake so su je su siyo abinci su ciyar da iyalansu. To ya kake tunani wani irin gudummawa ne gwamnati ta bayar akan wannan matsalar ita kaɗai ya ake da ake ciki yanzu? Ya kake tunanin za a yi? Wani irin kiran ya kamata yau gwamnati?
Gaskiya kira da za a ma gwamnati shine gwamnati ta taimaka wurin raba wasu kayayyaki wanda yadda za ta iya na kaman kayan abinci, kamar yadda ka faɗa, in babu abinci karatu karan kanshi ba zai shiga ba.
To amma idan aka zo maganan raba abinci daga gwamnati, ka san da cewa fa mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe tun ma kafin a kai wannan mataki. Kaman kogi na ba da ruwa ne kuma abunan na shanyewa. Wato gwamnati kan bayar amma baya isowa hannun wanda ya kamata su isa. Wasu ne kawai suke babakere da shi. Za ka ga mutum ɗaya an kai mashi cikin mota ɗaya gidan shi ya ajiye da sauransu, wanda kuma asalin talakawa wanda suke su ya kamata a ce taimakon ya kai su, su suke buƙata, abin baya isansu. To ya kake tunani wannan ɓangaren kuma? Saboda idan gwamnati ta fitar dole zai biyo wasu matakai kafin ya iso kan talaka. Ba kawai daga shugaban ƙasa zai fito ya zo gurin talaka ba, ba zai yiwu ba. To wa'innan kuma su ma ka ga akwai matsala guda ɗaya. Anya ba a tunanin a'a gwamnati yanzu me ya kamata ta yi wani tsari ne, tunda kowane ɗan Najeriya mafi yawanci mutane na da kati nasu na ƙasa ko wani abu, gwamnati ba za ta yi amfani da irin wannan ba wajen ganin cewa ta yi mataki na bai ɗaya yanda kowa zai samu wani abu na morewa?
Eh, maganan gaskiya ya kamata a ce a fidda wani tsari wanda a lokacin da in aka ce kai aka ba wa ma dole ka isar. So a cikin tsari ɗin akwai zai iya yiwuwa gwamnati sabida za a iya ɗaukan wannan kuɗin a ce za a ba wa banki. In an ba wa banki ne za ta raba wa jama'a. So a nan ma za a iya samun matsala.
Wato
Sabida Gaskiya corruption da muke da shi yana nan ta hanya daban-daban.
Wato rashawa kenan, cin hanci.
Rashawa.
Eh.
So yana nan da yawa, akwai hanyoyi daban-daban. So in dai ni zan a shawara na ga gwamnati, akwai abun da ake ce mishi yanar gizo wanda ya kasance sauran ƙasashe duk wani activities na da yake faruwa na gwamnati wanda ya kasance duk tsakanin gwamnati ne da mutanen ƙasa, ana nuna musu ga abun da yake tafiya, ga inda irin kuɗinsu yake tafiya, wanda zai kasance za ka shiga kamar website ne wannan na gwamnati ne, za ka ga so an tura kuɗi zuwa gari kaza kuma anguwa kaza, an ce a dinga ba da kaza da kaza. Sai zamanto za a buɗe wani hanya na faɗa wanda zai kasance a lokacin da kaga kuɗin nan bai isa wurinka ba, za ku iya fitowa ku faɗi ƙorafinku, a ba wa kowa dama ya fito ya ce to kaza da kaza, wanda zai zamanto akwai wasu hanyoyi daban-daban ban da wannan, amma wannan hanya yana daga cikin hanyoyi da sauran ƙasashe suke yi yanda kowa zai ga me yake faruwa kuma me yake tafiya. Yes, ana iya ya kasance a ɗauki kuɗi a ba wa wane, sai ga social media wane wane an ba da kaza miliyon kaza, amma bai raba ba ko ba ta raba ba.
To idan na fahimce ka, wato kana kiranye ga gwamnati cewa ta fitar da wani tsari na yanar gizo wanda zai zama na cewa an yi mataki na bai ɗaya wanda kowa yana da damar ya duba, sannan bayan ya duba kuma ya san me ake ciki.
Sosai.
Sannan kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta tanada wasu mutane ko wani ma'aikata wanda su za su na kula da wannan, sannan in an isar da abu a tabbatar cewa ya isa ga mabuƙaci wanda asali an yi abin dan shi ne. To masu sauraro, kun ji yadda muka tattauna da baƙon namu akan yanda za a yi, yanda gwamnati za ta kawo nata taimakon don ganin cewa abubuwa sun isa. Idan muka dawo kuma za ku ji yanda za mu ta kaya tsakanin kuma 'yan kasuwa, ya kamata, wani irin taimako ya kamata su bayar, wani irin gudunmawa ya kamata su bayar, sannan da mu kanmu mu talakawa wani irin gudunmawa ya kamata su bayar, menene laifukan mu, sannan ya za a yi kuma mu shawo matsalar. Kar ku manta za ku iya samun mu a sashenmu na yanar gizo a arewablue.com ko kuma a YouTube Arewa Blue ko kuma a Instagram Arewa Blue. Muna nan da shirye-shirye masu tsari da kuma abubuwa masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Sannan za mu ci gaba da zuwa muku da shirye-shirye da dama. To idan mun dawo za ku ji za mu yi magana akan su 'yan kasuwa, amma kafin mu ci gaba da wa sauran shirin ga wannan.